A cikin wannan sana'a ɗin nan na yi gini. A cikin wannan sana'a ɗin nan na siya mota. A cikin wannan sana'a ɗin nan yana da yawa. Sunana Muhammad Yusuf. Ina sana'an kitso, ina sana'an gyaran kumba, farce da lashes, eyebrow, general na stylist. Ni ɗan Kano ne, Kura cikin garin Malam. Babana ɗan Kano ne, ɗan Kura. Mamata ita 'yar Delta ce. An haife ni a nan Abuja, amma na yi girma a Ibadan da Abeokuta, Akure, Oran, sabila da aikin babana is a military personnel. Karatu na, na yi secondary, na yi primary school na nan Abuja, na yi secondary school na Ibadan. Daga gurin na koma Maiduguri, gurin da na yi high institution ɗina. Na yi studying agric engineering a makaranta, na yi graduating 2013. Daga gurin ne na fara sana'an nan. Na fara sana'an nan, kafin fara sana'a ɗin na fara sayar da pure water da popcorn a Wuse 2, 2013 to 2014. Da na fara sana'a ɗin nan a gaban shago wanda nake ɗan leka sai in koma, ina sayar da popcorn ɗina na leka in koma. Sai wata rana I found interest in it. Mai siyan popcorn hannuna ta same ni ta ce wai wannan da ina leka ina komawa ko zan je kawai ta biya min kuɗi. Sai na ce ta bari in tunani tukun. Da na koma gida sai na yi tunani, na je na same ta na ce wai to na yi tunani. Ta biya min kuɗi 120,000, sai na fara, sai na sa mutum a wajen popcorn ɗina na fara koya. A gurin journey ɗina ya fara. Familiarity, manner of approach, da yadda nake magana da kwastomomi da aiki ɗin. Aiki ɗin nan yana da understanding, it's more like different school entirely. Ina da yaran shago na 17 da suka koyi aiki, kuma dukansu suna nan, sun iya aikinsu. Yara na da suka yi freedom sun kai 33 yanzu nan, 33 sun yi freedom sun wuce, kuma yanzu nan na da 17. Nasarorin da na samu a cikin wannan sana'a ɗin nan, ya yi yawa. A cikin wannan sana'a ɗin nan na yi gini. A cikin wannan sana'a ɗin nan na siya mota. A cikin wannan sana'a ɗin nan yana da yawa, yana da yawa. Aure. A cikin sana'a ɗin nan na yi sending ƙanuwa na makaranta har da ta gama a cikin wannan sana'a ɗin nan. Kuma gashi kuma a cikin wannan sana'a ɗin nan akwai yaran da nake biya musu kuɗin makaranta a cikin wannan sana'a ɗin. Eh, ni nake mata kitso wani zubin matana, kuma wani zubin ba ni nake mata ba. Don in dai bana nan ko kuma in ta zo ina cikin aiki sai ta sa wani ya mata. Abin da ba zan iya manta a cikin wannan sana'a ba shine stress ɗin koya. Dan for a shekara 2 ina kwana a cikin shago na a cikin gari. Eh, customer ɗin nan da ta taɓa biya na da ba zan iya manta da shi ba. Dan aikin da na yi mata 5,000 ne, sai ta biya ni 15,000. Sabila da ta ji daɗin aikin, ba zan iya manta da wancan ba. The biggest part na wannan sana'a shine tsayawan, amma during season ne, during December period, inda muna aiki lokacin Christmas period, festivity period,